Alhaji Bafayo Samanja shine shugaban hukumar tsara birane ta jihar Gombe, ya ce tunin gwamnatin jihar ta ware kimanin naira biliyan 5 domin sanya ma gidaje lamba da kuma sanyawa layuka sunakai a jihar Gombe, wato street naming da kuma house numbering.
Allah cikin ikonsa ya sa za a yi, kuma ya fidda kuɗaɗe biliyan 5 domin a yi wannan aiki, kuma har kwamiti sun fara ayyuka a kai. To, kwamiti da suke ayyuka a kai su ma sun yi nisa. Idan mutum ya lura a duk Najeriya, zai ga cewa jihohin da suke da wannan irin tsari ba su shige huɗu ba, a watakila Lagos, Abuja, watakila Port Harcourt. To sai yanzu Gombe. To a kaga abin da Gombe za ta yi a yanzu a cikin jihohi 36 ko bakwai da Abuja, ya kasance ita za ta yi wannan abu a yanzu. To kasan ba ƙaramin alheri ba ne a wurin mutanen Gombe.
To kowane hanya za a bi wajen sanya sunakan layukan da ma gidaje? Ga abin da Bafayo Samanja ke cewa.
Akwai tanadin mu tambayi mutanen gari, manya, tsofi wanda sun girme mu, wanda kuma sun san sunan layuka. Za mu tambaye su suma cewa ko da akwai layukan da suka sani wanda mu ba mu sani ba. In sun gaya mana, za mu sa waɗannan layukan a cikin layukan da za a sa wa suna, domin dama layukan suna da suna, illa dai shekaru sun ɗauka ya sun ɗau lokaci da dama wanda sunan layin ya ɓata, ba a sani ba, amma manya sun san sunan layin, masu shekara irin ko 70 zuwa 80, su za a iya samun sunayen waɗannan guraren a wurinsu. Su ne muke roƙo da su taimaka su ga cewa wannan abu da aka ɗauko yanzu wanda babu shi a jihar Arewa nan kusa, wanda Abuja babu shi, to a haɗa kai abu mu same shi. Tana girma fiye da kowane jiha a Arewa. Girman da take yi yana sauri sosai ƙwarai da gaske. To idan ba a yi sauri an yi wannan abun ba, to za ka samu cewa ba akwai lokacin da za a yi gida, ka nemi gidan sama da ƙasa ka rasa inda yake a Gombe.
Malam Nasiru Dahiru wani mazaunin garin Gombe ne, ya ce aikin zai taimaka matuƙa wajen sake samar da wanzuwar tsaro a jihar Gombe.
Ba shakka muna shin jita-jita tun da ba mu ta gani ba dai tukunna, amma in hakan ta tabbata abu ne mai kyau. Saboda tun asali ko tun muna ƙanana makarantu muna zuwa wasu gari ko Kaduna, sai ka ga gida da wani tsohon namba hakan nan, to za ka ga namban ashe yana aiki, amma mu nan duba mu tashi mun same shi ba. Sannan kuma yadda yake da amfani sosai, ko gari ka zo, watakila wanda ya zo sai ya ce maka kamar an ɗauki tsohon wani sunan shugaban ƙasa ko gwamna ko wani mai sarautar gargajiya an saka, aka ce e kaza layin a misali Abuwa Shidu, kana gaya mai mashin sai ka ga ya ɗauke ka zo har bakin wajen, har ƙofar gidan. To maimakon tsalle da yawo da dambar dambar a cikin gari ba a san ina za a je ba ko ana ta faɗan sunan wani, to shine gaskiya amfaninsa. Kuma ko ɓangaren security, aka ce waya ka buga ko police station ko wani abu cikin dare, aka ce ina ne, ka ce layin wani kaza, namba kaza, kaga direct kawai sai dai kaga an zo kawai. In ma masu ɓata gari ne, sai ga lokaci ɗaya an kore su. Haka kuma shi ma in ka zo ɓangaren abun nan kiwon lafiya ko kuma in ce gobara, shi ma zai taimaka.
To ko shin yaushe ne ake sa ran wannan aiki zai kammala? Lokaci ne kaɗai zai nunar da hakan. Ƙarshen rahoton kenan, Husaini Sani Babangida daga Gombe a Najeriya.